Salo ne malamai suka ɗauka wajen tafsirin Alƙur'ani. Sai malamai suka ɗauki salo iri-iri. Salon farko shine duban Alƙur'ani a matsayin littafi ne wanda yake ɗauke da wani saƙo. Saƙon nan ya kasance ko dai na tauhidi ne, ko na tarihi ne, ko na fiƙihu ne. Misali, wani malamin zai ce zai fassara ayoyin Alƙur'ani ne waɗanda suka zo da tarihin annabawa, don haka zai bi tun daga Baƙara har zuwa Nasi, duk inda ya ga wata aya ko sura ta yi tarihin annabawa, to zai bi zai tattara ta, sai ya ainihin haɗa, sai ya fassara su gaba ɗaya. Wannan irin salon tafsiri shi ake kira at-tafsirul mawdu'i. Wato tafsiri ne amma ba jimilla Alƙur'ani ba, zai ɗauko tarihin Annabi Musa ne ko Annabi Isa ko dukkanin annabawa. Waɗannan galibi ba su cika kiran littattafansu littattafan tafsiri ba, sukan kira littattafansu da cewa ƙisasul anbiya, ko su kira su da cewa ƙisasul Qur'an. Ka kiyaye wannan da kyau. To daga cikin waɗannan nau'i, littafi mafi inganci shine Ƙisasul Anbiya na al-Imamu Ibnu Kafirin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. An samu wani malami daga baya baya ya rubuta littafi Ƙisasul Anbiya, sai dai ya yi kurakurai masu ɗimbin yawa, domin in ya zo tarihin annabawa yana haɗo tarihin da ya zo ne a Ƙur'ani da Bible, Old da New Testament, ba tare da ya tace ba, kawai sai karmatsa gaba ɗaya sai jera su. Wannan shine Malam Abdul Wahab An-Najjar. Wannan littafi nashi yana da matuƙar haɗari, don haka ku kiyaye. Salo na biyu shine a samu wani malami ya ce zai yi tafsirin Alƙur'ani amma ayoyin tauhidi da aƙida. Wannan shine irin tafsirin da na fara mana daga bara a ainihin Muciya, da nake duba tafsirin ainihin wato Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad na al'allamatu Sheikh Muhammad Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Al-Hilali. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan kuka duba, ayoyi ne yake ɗibowa waɗanda suka shafi matsalolin tauhidi ko kuma shirka kawai ake tattaunawa a kai. Misali, yanzu tafsirin ayoyin da muke tun daga kwanaki 3 da suka wuce har zuwa yau da muka yi a Muciya, mun yi tafsiri ne dangane da aya ta 101, 102 da 103, ayoyin da suke magana dangane da sihiri da aka danganta wa Annabi Suleiman, Allah ya wanke shi ya barrantar da shi. Ta iya yiwa ka ce mecece alakar yanzu ire-iren waɗannan ayoyi da tauhidi? Na'am, sihiri kafirci ne, akasin shi kuma fa shine tauhidi da dogaro da Allah da yaƙini. A ƙarƙashin wannan, ire-iren waɗannan tafsirai jama'a, zaka ga galibi suna ba da muhimmanci ne da ayoyin aƙida da ayoyin tauhidi, sai kuma ayoyin shirka, domin su bayyana haɗarin da shirka take da shi in an ainihin aje ta musamman gefen tauhidi. Sannan nau'i na uku na waɗannan malaman su ne malaman da suke su malaman fiƙihu ne, amma kuma sun iya tafsiri. Don haka su suna kallon Ƙur'ani ne a matsayin littafin fiƙihu, littafin shari'a. Na haka in suka tashi za su dubi duk ayoyin da suke da alaƙa ne da fiƙihu sai su tattauna da dukkan matsalolin da suke da alaƙa da fiƙihu. Don haka sanda zai kawo maka Suratul Fatiha ba zai tsaya fassara maka ita ba. In ya zo kawai sai dai dubi wasu kalmomi ya fassara sai ya wuce, sai zo ya ce maka ina hukuncin karanta Fatiha a cikin sallah. Ya ce malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, to ina hukuncin karanta Suratul Fatiha din a mafi yawancin raka'o'in sallah? Ire-iren waɗannan an samu al-Imamu Abubakar al-Jassas ya rubuta, an samu al-Imamu Abubakar Ibn al-Arabi ya rubuta, al'imamu Shafi'i ma an tattara ainihin littafi dangane da hukunce-hukunce irin wannan, an sa mishi Ahkamul Qur'an. Sannan littafi mafi girma a wannan fagen shine littafin al'imam al-Qurtubi, wanda ba dan Allah Maɗaukakin sarki cikin iyawar shi ya sa ban ci gaba da tafsiri a masallacin Bakin Dogo ba a can Cikaji a nan Zaria, wanda na fara yau shekara 19 da ta gabata, da tuni mun ci ƙarfin wannan tafsirin, domin da shi nake riƙewa lokacin nake tafsiri. Kaset 44 rak muka yi, amma kaset 44 ɗin nan gaba ɗaya ba a ci ayoyi 100 ba na Suratul Baqara. Kuma ma a lokacin ba ne mai tsintar kwarkwata ba ne, ina ɗauki ɗaiɗai ne game da mas'alolin, wanda da ana cewa ana bin mas'alolin ɗaya bayan ɗaya ne.
Babu shakka ba za a wuce ayoyi guda 10 ko 15 ba na Suratul Baqara zuwa waɗannan kasusuwa. To fa'idar wannan tafsirin shine ba da muhimmancin cire matsalolin fiƙihu a cikin Alƙur'ani. Misali, matsalar idda, wata nawa ake yin idda? Ko matar da mijinta ya mutu ya barta da ciki, menene za a lura da shi wajen iddarta? Haihuwa ko kuwa watanni 4? Sai kawo maka wasu malamai sun ce wata 4 da kwana 10. Don haka ko da cikin ɗan wata 8 ne in mijin ya rasu, to bayan wata 1 da rasuwan mijin ko ta haife, a fahimtar waɗannan malamai ba ta gama ainihin takaba ba har sai ta ƙarasa sauran watanni 3 da kwana 10. Wasu malaman kuma sai su ce a'a, haihuwarta ita ce takabarta. To in ya kawo maka ra'ayoyin malaman guda biyu, ya kawo maka dalilan kowanne, a galibin lokaci kuma sai ya ƙoƙarin tabbatar maka da abin da yake daidai. Ko mun fahimci wannan da kyau? Waɗannan malamai su kuma abin da suka ba da muhimmanci dangane da tafsirin Alƙur'ani kenan. To kun ga wannan wani salo ne ɗaya daga cikin salon tafsirin Alƙur'ani. To sannan akwai kuma salon yi wa Alƙur'ani ɗin gaba ɗayan shi fassara. To wannan salon shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai at-tafsiru bil ma'thur, akwai at-tafsiru bil ra'ayi. At-tafsiru bil ma'thur shine ka ɗauko aya Alƙur'ani sai ka ajiye ta, sai ta kai ta gayyato wasu ayoyi waɗanda za su fassara ta, da waɗansu hadisai waɗanda za su fassara maka ita, ko kuma wasu fatoyi na ainihin sahabbai ko tabi'ai. Galibin lokaci sai ya zama irin wannan tafsirin kai baka da naka ra'ayin ko ƙwaya ɗaya a ciki, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Malamin da ya fi shahara a wannan fagen da wannan surar shine al-Imam Suyuti a cikin tafsirin shi mai suna Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. Amma Ibn Jarir at-Tabari shi ma wannan salon ya ɗauka, sai dai shi yana kawo aya, ya kawo hadisai da isnadin shi, ya kawo asarai da isnadin shi, sannan ya kawo saɓanin malamai a ƙarƙashin waɗannan hadisai da yake kawowa don fassarar. Sannan galibin lokaci yakan karkata zuwa ga nashi ra'ayin. Shi wannan kusan zamanin su ɗaya da Imam Bukhari. Sannan bayan su sai aka samu wani gwarzon malami, ɗan gidan malami, shine al-Imamu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim Razi. Shi al-Imamu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim Razi ya rubuta tafsirin Alƙur'ani mai girma, sai dai abin takaici gaskiya har yanzu ba a samu kammalallen tafsirin ba. An samu cikakken shi amma wasu wurare sun ɓata. Don haka da aka tashi sai aka buga shi da gwargwadon abin da ya samu, aka rinka duban malaman da suka rinka ɗibowa daga gare shi, kamar su Ibnu Kafir, kamar su Suyuti, ana ɗiba ana ciccike wasu wurare da suka ɓata. Don haka har yanzu tafsirin yana nan, mujalladi 16 ne aka buga shi, amma akwai wasu wurare da suka ɓaɓɓace. Amma tafsirin al'imamu Ibnu Jarir na Tabari yana nan cikakken shi. Sannan daga cikin tafsiran da suka ba da muhimmanci a wannan fagen, su kuma su ne suna haɗawa da at-tafsiru bin ra'ayi, shine tafsirin al'imamu Shaukani. Shaukani yana yin ƙoƙarin ainihin tafsiri ne bainar diraya war riwaya, ya kawo daga malaman farko, ya kawo daga aya kaza, ya kawo daga hadisi kaza, ya tattauna game da inganci ko rashin inganci, sa'an nan kuma sai ya zo ya fara bayyana nashi ra'ayoyin a matsayin shi na mujtahidi mai yin tafsiri. Jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin ainihin salo na farko da salon tafsiri ya ɗauka a fagen at-tafsiru bil ma'thur. Wannan tafsirin daga cikin muhimmancin shi yana samar maka da natsuwar zuciya cewa abin nan da malamin nan yake faɗi ba ra'ayin shi ba ne. Yana kawo maka aya, sai kawo maka wata ayar da za ta taimake shi wajen gano ma'anarta, sannan ya kawo maka hadisi, sannan ya kawo maka fassarorin malaman salaf. To daga ƙarshe wanda ya shahara a wannan fagen shine al-Imamu Ibnu Kafirin. Gaskiya Ibnu Kafirin ya yi matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amshi addu'ar mahaifin shi akan shi ne, kuma ya share wa mahaifin nashi kuka, domin mahaifin shi ya haifi ɗa ne, ɗan shi na farko ya sa mishi Ismail, ya haddace Ƙur'ani tun bai wuce shekara 10 ba. Uban ya fara koya mishi tafsiri, Kafin shekara 2 yaro ya fara ƙwarewa da tafsiri. Yaro ya zama cikakken malamin tafsiri yana shekara 17, sai Allah ya ɗauki ran shi. Sai mahaifin ya takaici ƙwarai da gaske, sai ta addu'ar Allah ya mayan mishi da alheri, kuma Allah ya share mishi hawaye, kuma Allah Maɗaukakin sarki in ya share mai hawaye, Allah ya mayar mishi da ƙari akan abin da ya rasa. Ana cikin wannan addu'a sai aka ce ɗaya daga cikin matan shi ta haihu. Me ta haifa? Namiji. Sai ya ce Ismail ya dawo. Shine sai ya sanya sunan wancan ɗa wanda ainihin ya rasu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana baiwar shi a cikin Al'imamu Ibnu Kafirin. Kana ganin daga cikin mafi shahara da inganci a cikin tafsirin Alƙur'ani shine Al'imamu Ibnu Kafirin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wanda hatta Taqiyuddin Hilali ya ce ya gina nashi tafsirin ne galibin shi akan tafsirin Ibnu Kafirin da Ibnu Jarir Tabari. Waɗannan su ne takaitattun bayanan da zan yi akan abin da ya shafi wannan. Abin da ya rage mini a wannan fagen shine zan yi bayani dangane da at-tafsiru bir ra'ayi. To shi at-tafsiru bir ra'ayi shi kuma ya kamata ka gane ya kasu kashi biyu. Akwai at-tafsiru bir ra'ayi wanda ba ra'ayi ne irin wanda ka sani da ake zama ana tattauna labarun duniya da BBC ta faɗa akan teburin mai shayi ba. Wannan ya ce ƙarya ne, wannan ya ce gaskiya ne. Ba abin da ake nufi da ra'ayi ba kenan. Ana nufin a nan at-tafsiru bid-diraya. Malami ne ya iya ilimin usulul tafsir, ya iya ilimin usulul hadith, ya iya usulul fiqh, ya iya lugha, ya karanta tarihi, sai ya zauna yana tafsirin Alqur'ani shi da kanshi. Daga cikin waɗanda suka yi wannan aikin akwai al-Imam al-Alusi, akwai al-Imam Fakhruddin Razi da makamantansu. To amma a wannan fagen an samu kuma waɗanda suke gaskiya su 'yan ra'ayin ne. Don haka dukkan 'yan bidi'a tafsiransu sun shigo ƙarƙashin at-tafsiru bin ra'ayi. A ƙarƙashin haka aka samu Mahamudu Zamakhshari ya rubuta tafsirin Kashaf, wanda in Allah ya so ane mini isharar lokaci yayi, gobe in na zo zan yi bayanai dangane da waɗannan irin nau'ukan tafsirai da kuma illa da haɗurran da ke cikinsu, da kuma cewa a galibin lokaci ba sa zama madogara, musamman ga abin da ya shafi tauhidi da aƙida, ko kuma sanin darajojin annabawa ko mala'iku ko kuma sahabbai ko salihai. Ba don komai ba saboda irin gurɓatacciyar aƙida da masu ire-iren waɗannan tafsirai suke da su.